Wannan ya taimaka wa wannan. Kamar yadda aljanun suke cewa rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana, cewa sashen mu ya amfana da sashi, mu mun amfana da su ta hanyar abubuwan da muka sa su suka dinga yi mana da kafirci da shirka, su kuma mutane sun amfana da mu ta hanyar abin da muke yi musu wanda suke jin daɗi, suke yin tasiri, ma'ana suke wato aikata abubuwan da suke so. Saboda haka sihiri lalle akwai shi kuma akwai aljanu. Qur'ani ya tabbatar da akwai su. Wasu daga cikin ƙungiyoyi na ɓata suna ganin kamar babu ma aljanu, ba su ce sai da ma da wujudin jin ba, wanda kaga shi alqur'ani mai girma har ma sura ce kacokan su mutum da guda da ake kira ta da suna suratul jin, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jin, cewa lalle akwai aljanu. Kore su wani abu ne wanda yake an kore abin da Qur'ani ya tabbatar, kuma an kore abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar a cikin hadisi. Saboda haka kuma ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je har inda aljanu suke, sun gayyace shi, ya je har inda yake kuma inda suke, kuma ya karanta musu Qur'ani kuma ya yi musu wa'azi. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud Allah ya kara masa idan yake cewa har guraren su, har athar ɗin su da inda dabbobin suka kwanta da sauransu, za su a Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu cewa lallai akwai su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da sihiri. A wata aya yake cewa falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Lokacin da wayannan yan bokan Fir'auna suka jefar da sandunan su wane ne, sai Annabi Musa yake cewa kun wannan abu da kuka zo da shi har da sihiri ne, tsafi ne, kuma Allah ta'ala baya daidaita aikin da wayanda suke mabarnata. Kaga kenan ya tabbatar lalle akwai sihir mawjud a cikin kitabu da sunna. Wani abu ne wanda yake ba wanda yake kore shi sai wanda yake inkarin hadisai da kuma ayoyin annabi, ayoyin Alqur'ani mai girma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukawa da annabi. Ya tabbata kuma a cikin sunna hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, duk da yake wasu daga cikin wato yan bid'a suna ƙara ƙoƙarin kore da wannan hadisin, ba su yarda da shi ba, cewa an yi wa annabi alaihi salatu wasalam sihiri da Labid bin A'sam al-Yahudi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake saukar masa da kula'uzai, duk da cewa kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas duka an saukar da su tun a garin Makka a bisa ga zancen da ya inganci, amma a Madina kuma Allah ta'ala ya sake saukar da su ne saboda su ƙara zaman masa waraka dangane da abin da ya faru. Saboda haka duk wannan yana tabbatar mana cewa lalle akwai shi, sannan kuma yana tasiri amma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu daga cikin malamai suna karkasa sihiri cewa kashi-kashi ya kai har kashi takwas a Fakhruddin Razi. A ɗaya daga cikin malamai Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir sai dunkule wannan guda takwas ɗin da ya ce gaba ɗayansu duk ba za su wuce kashi uku ba. To amma wajen yin bayani akan kashe-kashen su zai ci mana lokaci da yawa, muna da abubuwan da za mu tattauna a kansu da yawa a gaba. A ta yaya wato shi mai sihiri wanda zai yi sihiri wanda yake matsafi, ta yaya yake wato ƙulla alaƙa da aljani? Tunda akwai da mamaki, tunda shi ɗan adam ne baya da sauka da aljani, to shi ta yaya yake ƙulla alaƙa da shi? Suna ƙulla alaƙa da aljanu ne ta hanyar ittifaƙi da haɗuwar kai da za a yi. Za ka yi min aiki, ni ma zan yi maka aiki. Wani abu ne wanda ɗaya zai tsaya zai wa ɗaya hidima, hidimar da yake so. To idan ya masa hidimar da yake so, to shi ma zai yi masa duk abin da yake so. Amma shi duk abin da zaka ji aljani ya sa an yi masa, to harka ce ta shirka, harka ce ta tsafi ƙwarai da gaske. Wasu abubuwa ne waɗanda suke sun fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Galibi zai zo ya gaya wa shi ne sihirin ya ce to ni ga irin abin da nake so, ga irin abin da nake so, kai kuma idan ka yi min duk irin abin da kake so, to ni ma zan yi maka. Wani kuma shi ne sihirin, tunda aljanin kala kala ne, akwai manya akwai ƙanana. Kamar yadda ka san cikin mutane akwai shugabanni, akwai mabiya, a cikin mabiyan akwai masu rauni, akwai waɗanda sa su ake duk abin da kuma aka sa su za su, babu su ma aljanin su. Akwai shugabanninsu, akwai manyan su waɗanda za su sa a yi kuma dole a yi. Idan suka ce wani iya abu kaza, dole ya yi, ko mai bai ba ya san za su cutar da shi. Saboda haka sai ka samu shi sahir ɗin, shi ne bokan mai sihirin, to sai ya dinga hidima ga wancan shugaban aljanin babban, sai ya dinga masa hidima. Shi kuma idan yana masa hidima sai ya samu wani sai haɗa shi da shi ya ce kai ka je kai zaka dinga yi wa wani aiki duk abin da yake so kai masa. Saboda haka ba abin da zai sa shi ba zai yi masa ba, saboda shi kuma iya mai gidansu hidima. To hidima kuma da zai masa harka ce ta shirka, kamar yadda insha Allah da za mu gani a gaba. Akwai hanyoyi da suke bi a wajen su masu sihiri, hanyoyi da suke bi wajen amfani da su dangane da abin da ya shafi hidima da za su yi wa aljanu, su kuma aljanun da za su yi musu aiki. Hanyoyin suna da yawa, za mu ɗan ambaci wasu daga ciki haka a gurguje.
Akwai hanyar da za su zo ta hanyar wato ƙona abubuwa da turare daban-daban daban-daban a yanayin irin nau'in turaren da aljanin ya ce yana so. To idan ana so za a neme shi, za a yi aiki da shi, ko za a gayyato shi a nemi wani abu daga gurinsa, to za a yi hura irin wannan turaren. Idan aikin da ake so aljanin ya yi mummunan aiki ne, ba a so, wato aikin wato mugun aiki ne, sai a hura turaren wanda yake irin masu irin marar daɗin nan, to mugun turare mai wari ƙwarai da gaske. Sannan kuma sai su fara karanta wasu ɗalasimai da suke karanta, wanda zaka ji ana karanta ba ka gane me ake karanta. To aljanin zai bayyana. Idan ya bayyana kuma sai a faɗi abin da ake so, shi kuma sai a aikata. Haka nan idan abin da ake so ya yi harka ce ta wato ba ta cutarwa ba ce ba, wani ake so ya amfanar, to shi kuma sai a masa turare mai daɗi. Aka yi masa turare mai daɗi, aka karanta wayannan kayayyaki da suke karanta na shirka da lasimi da suke karanta, to zai bayyana. Idan ya bayyana nan kuma sai a sa shi abin da ake so yi. Wannan tana daga cikin hanyoyin da shaidanu da aljanu suke yi musu aiki. Akwai hanya ta akabar, hanya ta yanka. Aljanin zai zo, shi mai sihirin zai zo da wani abu na yanka da zai yanka wa aljanin, kaza ce zai yanka masa, ko tattabara ce, ko wata dabba. Sannan shi aljanin zai ba da wata sifa ta musamman, ya ce ga irin siffar dabbar da yake so a yanka. Galibi sun ba da siffar baka, saboda aljanu mafi yawanci kalar baka ta fi musu daɗi, ta fi musu tasiri, sun fi son su. So da haka duk dabba galibi zaka ji sun ce a kawo baka nau'i iri kaza. Da haka galibi duk wanda zaka ga an je gurinsa ya ba da sifa cewa a so a yanka dabba kala kaza, ya ce a yanka baka ko a yanka dabba iri kaza, to a guje shi, matsafi ne, mai sihiri ne, yana aiki da aljanu. Aljanun da zai yi aikin ne ya ce shi ga irin nau'in dabbar da yake so. So da haka idan suka yi masa wannan yankan, shi kuma zai yi aikin duk da ake so. Wani lokaci shi mai sihirin, a mutumin da ya zo a yi masa aikin, to dabbar da aka yanka aka yi tare jinin, aka tare jinin, shi kuma sai a yi masa amfani da shi, ko a shafa masa, ko a wanke shi da shi, in ta kama ma a yi masa wanka ga baki ɗaya da shi. Da akwai shi aljanin, shi da ya tashi ba da aikin cewa yi kare za a yanka baki, in aka yanka baƙin karen aka tare jinin, to shi kuma mutumin sai ya tsirara haihuwar uwarsa a tsakiyar gida. In ya tsirara haihuwar uwarsa a tsakiyar gida, sai ya zauna a kan turmi, sai a wanke shi da wannan jinin gabaki ɗaya, to za a samu abin da ake so. Kaga wannan tsafi ne. To aljanu su suke sawa a yi wannan hanya ce ta yanka. Za ka ga duka gabaki ɗaya hanyoyin kafirci, saboda annabi ya ce azabu kulluhu lillah, duk gaba ɗaya kowane irin nau'in yanka dan Allah ake yin sa. Wal inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gabaki ɗaya yanka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Da haka ba a yin yanka ga wani sai Allah. Wa man dhabaha li ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya yanka dabba ba dan Allah ba, to yayi shirka. Saboda haka wannan tana daga cikin hanyoyin da suke bi aljanu su yi musu hidima, su yi musu aiki. Akwai wata muguwar hanya wadda masanan harkar sihirin sun ce ta fi kowace wato illa, kafircinta ya fi girma. Duk gaba ɗaya hanyoyin kafirci ne. Ba ma ka san ma shi kanshi kafircin mataki mataki ne, kamar yadda ka san imani mataki mataki ne, wani ya fi wani, wani ya fi wani. To haka kafirci shi ma mataki mataki ne, wani ya fi wani. Wannan hanyar ka suna kiranta tariqatu sufliya, wato wata hanya ce wadda take wato ta rashin mutunci ce gaba ɗaya kai tsaye. Saboda Qur'ani za a samu shi kuma mushaf Qur'ani kamil wannan za a samu, kawai sai mai da shi yi takalmi da shi, shi sahirin kenan, shi mai boka, sai ya ɗaura shi a wannan kafar. Galibi sun fi amfani da Qur'ani bugun hannu irin wannan na karatun gida na allo wanda ake rarrabawa. To sai ya raba, ya ɗaura wannan a ƙasan ƙafarsa, ya ɗaura wannan a ƙasan ƙafarsa, sai ya shiga ban ɗaki a haka. Idan ya shiga ban ɗaki da su a ƙafarsa ya tattaka, sai ya shiga ban ɗaki a haka. Idan ya shiga sai ya karanta dalasiman da yake kiran aljanna. To bi sur'a za ka gani dandanan irin wannan hanyar suka ce dandanan aljani yake zuwa, zai zo kuma zai ce duk abin da kake so zai yi maka, saboda sun san ka yi shirka ba kankanuwa ba. To wannan ita ma hanya ce wanda suke gayyatar aljanu su yi musu aiki. Daga nan idan ya gama kira sai ya koma kuma cikin ɗaki sai ya zauna. Idan ya zauna kuma nan sai ya gayyaci aljanin, duk abin da yake so zai sa shi zai yi. Wani ne ke so ka je ka cutar, kaza ne ke so ka yi. Wannan yana daga cikin hanyoyin da suke bi. Akwai hanya ta wato ita ma dai kusan makamanciyar hakan ce, ita kuma harka ce kawai ta najasa. Musaf za a samu na Alƙur'ani mai girma, sai a dinga karantawa, sai a dinga jefa shi cikin jini, ko kuma a rubuta shi da jini, iya danganta da shi aljanin abin da ya ce a yi. Idan ana so ya bayyana kuma ya yi abin da ake so, wani zai ce a rubuta aya kaza ko sura kaza da jinin haila na mata, Za a samu biyan buƙata, zai yi duk abin da ake so. To sa ɗauka za a rubuta. Wani kuma zai ce jinin dabba za a yanka nau'i iri kaza, idan aka yanka a tare jinin, to sai a rubuta a ayoyin Qur'ani, a rubuta kaza, a rubuta kaza, duk abubuwan da yake so. To idan aka rubuta shi kuma zai yi abin da ake so. Kaga wannan ita ma harka ce ta kafirci, harka ce ta tsafi. Duk mutumin da ya rubuta Qur'ani da jini ya kafirta. Ko kuma zai ce a dinga karanta Qur'anin amma sai a jefa shi a cikin jini. Na ba ku labarin wanda ya je gurin mai sihiri, shi ya ce to gaskiya shi nashi kafircin bai kai haka ba. A lokacin da ya je aka ce to buƙatar ka ga irin nau'in aikin da za a yi, za ka siyo ƙur'anai, ina jin na manta adadin da aka ce ya siyo irin wannan a musahib bugun hannu zai siyo. Idan ya siyo zai zo za a yanka dabbobi, za a zuba jinin, za a tara a cikin drum za a zuba. To masu karatun kowa zai juya baya, kowa zai juya baya. A haka ana karantawa da takardun alƙur'ani. Duk wanda ya gama da takardar, in ya gama kawai sai ya jefa ta cikin jinin, ta baya kawai zai jefa haka. Wancan ma in ya gama sai ya jefa. To haka gaba ɗaya za a sauke alƙur'anin, kawai za a samu biyan buƙata. Ya ce ba zai iya ba, wannan harkar kafircin ta fi ƙarfinsa. Allah ya taimake shi. To wannan ita ce hanyoyi, suna daga cikin hanyoyin da shaidanu suke musu aikin da suke so. In dai an yi to su kuma za su yi aikin da ake so. Akwai hanyar da suke kiranta at-tankis, ita ma mun yi ishara da tana jin ko a nan majalisin ko kuma a can. Hanya ce wanda za a rubuta alƙur'ani ko kuma za a karanta ƙur'ani amma a baibai ta hanyar bas. A gane? Misali kamar a ɗauki alhamdulillahi rabbil alamin, sai a cicciko ta daga ƙasa. Wace aya ce ta ƙarshe a cikin alhamdulillahi rabbil alamin? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To ai ba haka za a bi ta ba. Daga can waladdallin din za a ɗauko, ka gane? Waladdallin din za a ɗauko ƙarshen a taho har gairin ta farko, sannan sai a ƙara tafiya a haka aka wani rashin mutunci ya wa Qur'ani. To shi ma wannan wata hanya ce da idan aka karanta ga yadda yake so a yi, to shi ma zai yi abin da ake so ya yi ɗin. Akwai hanyar da suke yin ta wato at-tanjim. Akwai wasu nau'in taurari su kuma wayanda in dai suka bayyana, to shi kuma zai je zai zauna yana fuskanta wayannan taurarin yana yin wani nau'i na ibada, yana fuskanta wayannan taurarin yana yin wani nau'i na ibada, ma'ana dai taurarin yake bautawa, shi kuma aljanin abin da yake so a yi kenan. Saboda haka shi ma zai yi aikin da ake so. Sannan akwai hanyar da suke kiranta ita ma shaidanu sukan sawa a yi hanyar athar. Mutumin da ake so a yi wa aikin, in cutarwa ne, in amfanarwa ne, sai a ce a kawo athar ɗinsa, a kawo wani abinsa wanda ya taɓa jikinsa, ko a kawo rigarsa, ko a kawo hularsa, ko a kawo wandonsa, wani abu dai wanda guminsa ya taɓa, wanda za a sa a ji ra'iha ɗinsa, ma'ana a ji ƙanshin jikinsa. Ka san ai kowane ɗan adam a lokacin da ya yi gumi, za ka ga wa'annan kayan nasa in ka sa za ka riƙa jin wato wani nau'in smell yana tashi, za ka ko smell wato ake kira da ɗan wari-wari da za ka riƙa shaƙa haka, ko wani ƙanshi ko wani abu. To a kawo kayanka wanda wannan abin ya taɓa, to zai buƙaci haka. To idan aka kawo shi kuma sai yi aikin. Wani kuma za a ce a kawo, in kayi aski a ce a kawo gashin kan, kawo gashin kan, ko mace ta tsifa sai a ce wannan ɗan gashi gashin da ya ɗan fuffuta ya ɗan mammakare, to sai a kawo shi, ko wani jikin kum, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam shi ma da wannan aka hada. To wannan ita ma hanya ce da suke yi. Akwai hanyoyi kamar guda 13 da za mu faɗe su a gurguje da ake gane mai sihiri, musamman mata masu zuwa guraren malamai a ce ai gurin malami aka je addu'a. Duk wanda ka ji an je gurinsa ya faɗo daga ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan, to gaskiya matsafi ne, mai sihiri ne, a nisance shi. Ta yi shi ma bai sani ba, irin 'yan damfarar nan ne kawai, 'yan iskan gari ne. Zai ce dan a ɗauki abin da yake yi da muhimmanci, sai ce a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, ko a yi kaza, amma masihirta ne. Ga su nan kamar haka. Duk lokacin da aka je gurin mai ko wanda ake cewa malami, aka je da nufin cewa ko wani ba shi da lafiya, an je roƙonsa da Allah ya masa addu'a, ko kuma yana irin ba da magani, sai ya ce ya sunan mutumin, sai a ce wane, sai ya ce ya sunan babarsa, sai a ce wance. To matsafi ne, masihirci ne. Duk masu sihiri kalla ka ji ba sa tambayar sunan mutum da sunan uwarsa, ba ruwansu da sunan uba. Na ji mun faɗa a nan ko shekaran jiya ne. To duk inda aka ji wannan, to masihirci ne. Haka nan idan aka ji ya ce a kawo wani ɓangare na kayan shi mara lafiyan ko shi wanda ake so a yi aikin a kansa, kamar ya ce a kawo rigarsa, ko a kawo hularsa, ko a kawo wani hankici da yake goge gumi, ko.
Wani abu makamancin haka, to shi ma matsafi ne, sihiri yake yi. Wani lokacin yaro ne zai bata, a nemi yaro a rasa, sai a ce an je gurin malami, sai a ce ai malamin ya ce a kai rigarsa, ai ana yi ko? Sai a ce ya ce a kai rigarsa, kar a kai masa, matsafi ne, masihirci ne. A je a fake kawai a nemi taimako gurin Allah, Allah zai kawo mafita kuma zai warware halin da ake ciki. Haka nan hanya ta gaba, wani lokacin sai su ce a kawo wata dabba. Duk wanda ka ji an je gurinsa da nufin neman magani, sai ce a kawo wata dabba da za a yanka, to matsafi ne. A kawo dabba da za a yanka kuma ga nau'in su, wato ga irin nau'in dabbar da za a yanka, matsafi ne. Wani lokacin za a kawo dabbar ya ce a yanka ta, amma kar a yi bismillah, kar a ce bismillah, kar a ambaci sunan Allah, wannan matsafi ne. Wani lokacin kuma in aka yanka dabba sai a tari jinin, ya ce a shafa wa marar lafiyan irin nau'in jinin, wannan shi ma matsafi ne, ba a zuwa gurinsa. Haka nan wanda za a je gurinsa a ga ya rubuta wasu rubutu da aka kasa gane wani irin rubutu ne wannan, wannan Qur'ani ne, wannan hadisi ne, wannan larabci ne, wannan yarabanci ne, wannan Hausa ce, an kasa gane gaba ɗaya menene, shi kaɗai dai san me ya rubuta. Sannan sai in yana karantawa sai a kasa gane me yake faɗa, to wallahi matsafi ne, masihirci ne, ɗalasimai kenan da suke faɗa. Duk wanda aka yi shi yana wannan, to kar a saurare shi. Haka nan yana karanta, a ji shi yana karanta wasu addu'o'i da ba a fahimtar ma'anarsu, shi ma a nisanci irin wannan mutanen. Wanda zaka ji kuma an je gurinsa, shi kuma sai ya ɗauki wani nau'in kaya ko wani hit ko wani abu na shamaki, sai ba wa marar lafiya, ya ce abin da za a yi, ka lulluɓe jikinka da shi, ka lulluɓe jikinka da shi, mu kuma za mu yi maka addu'a. To wannan shi ma a nisanci irin wannan. Wani lokaci idan aka je gurin irin wayannan, sai bawa mai sai ya ce to kai yanzu za ka ɗauki tsawon lokaci aƙalla kamar kwana 7, ko da yadda yake ganin ya faɗa, sai a ce amma a tsawon wayannan kwana 7 kar ka yadda ka shiga rana, kar ka yadda ka taɓa ruwa, to matsafi ne. Kaga ba za ka taɓa ruwa ba, za ka yi sallah ba kenan, to mai sihiri ne shi ma. Wani kuma za a ce ka taɓa ruwa, amma kar ka yadda gabar ka iri kaza ka sa mata ruwa. In yaso zai ce maka kar ka yadda wato ruwa ya taɓa kafarka, to kaga ba alwala kenan, babu sallah, shi ma wannan masihirci ne. Wani lokaci idan aka je sai ya ba da abu, sai ya ce a je a binne. Duk wanda kaga an je gurin sa nufin wai addu'a ko dai wani abu, ya kullo wasu abubuwa ya bari, ya ce a je a tona guri kaza a binne, ko a tona ƙofar gida a binne, ko a tona tsakiyar kaza, ko wane ne dai a je a binne. Duk wannan masihirta ne, matsafa ne. Ko ya ba da wani abu ya ce a je a rataye, ko a ƙofar gida, ko a cikin gida, ko a diyugur, ko a rumfar kasuwa, ko wani abu, shi ma mai sihiri ne. Haka nan wani lokaci kuma sukan ba da wasu takardu. Wani sai ba da takarda ya ce kaga wannan takardar, ka je ka samu garwashin wuta sai ka kona ta, ka yi turare da ita, ka turara ta a cikin ɗaki. Wata takarda ne baka da rubuce-rubuce a ciki, ya ce ka kona ta ka turara a ɗaki. Shi ma wannan mai sihiri ne, a nisance shi. A wani lokaci za a je gurinsa sai a je yana wasu maganganun da ba a fahimtar me yake faɗa, shi kaɗai yake sanin me yake faɗa, ba a fahimta, to shi ma mai sihiri ne. Wani lokaci kuma yakan rubuta wasu harufa na Alƙur'ani, amma sai aya ce za a rubuta ta Alƙur'ani, amma za a kakkasa ta, za a kakkasa harufa. Yanzu misali za a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, kaga kana da bismi ba sin mi ara, ai kaga a haɗe suke ko? To sai ayi ba, sai ayi sin, sai ayi mim, amma kuma sai a yi su kuma a juye. Mim ɗin ta fara zuwa, sannan me sin, sannan ba, sai a yi su a juye, sannan kuma an tsintsinka su, an tsintsinka su. Duk mai irin wannan shi ma mai boka ne. Alamomin su dai suna da yawa da duk ba a amfani da su, za a nisanci irin wayannan mutane. Jiya mun yi magana akan hukuncin sihiri, malamai sun yi magana akan hukuncin sihiri. A in dai mai sihiri ya yi aiki da sihiri kuma aiki ya da aljanu, to wannan kafirci ne. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Duk wanda yake ɗaukar sihiri yake aikatawa, to wannan ba shi da rabo a lahira. Allah ya kiyaye mu. Ya halatta wanda aka yi wa sihiri a ba hanyar sihiri kuma a warware sihirin da aka yi masa. Ma'ana wani ne aka yi masa sihiri, to sai ake so sai a za a warware sihirin, to abu wannan hanyar da aka yi masa sihirin a warware, wannan diwa malamai sun haramta, baya halatta a ba hanyar sihiri a warware sihiri. Amma sai dai aka ce la ba'asa bin nushra. Abinda ake nufi da annushra shine shi wanda yi sihirin tunda yana nan sai a ce to ka warware kayanka.
Kun gane abin da yake nufi? Ka gane bambancin su? Shi wannan shi yayi sihirin kuma an tabbatar shi yayi, sai a ce to ba hanyar da kai kayan ka warware. Shi kuma wannan sihirin aka yi ba san wanda yayi ba, sai a je gurin wani mai sihirin shi ma sai a ce warware wannan sihirin. To wannan bai halatta ba. Dala kun gane bambancin sai wannan bai halatta ba, ba a yin wannan. Da yawa malamai sun haramta. Magana kuma koyon sihiri, a je a koyi sihiri, wannan ai kaga bai halatta ba. Ta'allum duk da dai koyon sihiri sun ce ba haramun ba ne ba, aiki da shi shine haramun. Mutum ya aiki da sihiri shine haramun, amma ya mutum ya je koyi sihiri, wannan wasu malamai suna ganin bai haramta ba, amma to ba kafirci ba, amma yayi haramun. Allah ya kiyaye mu. A hanyoyin da ake bi wajen ɓata sihiri, ko dai kafin mu magana akan hanyoyin, jiya mun fara magana akan kaloli kaloli, nau'uka nau'uka na sihiri da tsafi duka da matsafa suke yi. Akwai sihirin tafriq jiya da muka yi bayani, kamar yadda wannan aya ta gaya mana, fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Suna koya daga waɗannan su biyu abin da suke yi na sihiri wanda za su raba mutum da mata tasa. To shine muka ce sihirin tafriq kenan, Allah ya ishara da shi a nan gurin a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda galibi galibi shedanu da aljanu suna son irin wannan aikin, kamar yadda shugabansu shi kanshi Iblis din wannan irin aikin yana burge shi, a ce an samu rabuwar aure ko kuma an raba miji da mata, wannan abin yana ba shi daɗi, kamar yadda zuwa cikin hadisin Jabir wanda jiya mun karanta shi, Annabi alaihi salatu wassalam yake yin bayani. To ba iyaka raba mutum da matarsa ba ake kira sihirin tafriq. Duk wani mutum, a raba mutum da mahaifiyarsa, a raba mutum da mahaifinsa, a raba mutum da mai gidansa a kasuwa, a raba mutum da yaronsa, a raba mutum da waye, wannan dukkan sa ana kiransa sihiru tafriq, ana kiransu a sihiru at-tafriq, sihiri na raba wani da wani. To wani hanyoyi ake bi za a iya warware irin wannan sihirin da kuma duka wani nau'in sihiri da za mu yi magana a kansa insha Allah a gaba? Hanya mafi kyau da ake bi wajen warware sihiri ita ce hanya ta sunna, hanya ta Qur'ani da hadisi. Domin Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halicci aljanun nan, kuma shi ya halicci masihirtan nan, kuma shine yake ba da dama idan ya so sai i bari abin yayi tasiri. To idan har abin yayi tasiri, to babu hanyar da za a bi kuma a samu warwara daga abin nan da aka samu kai a ciki, sai dai a koma da hanyar shi yayi daɗe ta subhanahu wa ta'ala. To amma kafin nan suka ce mafi kyau duk mutumin da zai yi addu'a saboda Allah ya warware, Allah wato ya bawa wani lafiya wanda aka yi masa sihiri, to ya kamata a ce ya fara siffantuwa, ya fara fahimtar waɗannan abubuwan masu zuwa. Don wani lokacin zaka ga an je gurin mutum ko an je ruƙuya, wani aljanu sun taɓa shi ko an masa sihiri ko an yi waye, sai ai ta yi, sai ai ta addu'a, ai ta addu'a a banza, a wofi, a banza, kamar ba wani abin da yake, ko ana gama ma sabgar da suke sai su da wasu, ko kuma in suka raina maka hankali suna kana yi, su ma suna yi, ai da ana yi ko. To me yake jawo irin wannan? Galibi duk sanda za a yi addu'a, za a yi ruƙuya, abubuwa guda uku ne manya suke taka rawa. Na ɗaya, shi wanda zai yi ruƙuyar waye shi? Na biyu, wanda za a yi wa ruƙuyar waye shi? Na uku, gurin da za a yi ruƙuyar. Wayannan abubuwa suna da tasiri ƙwarai da gaske. Wanda za a yi wa ruƙuyar, ya imaninsa yake, ya ƙarfin imaninsa yake da Allah, ya riƙonsa da sunna yake, ya kahuwarsa yake akan gaskiya. Sannan shi wanda za a yi wa ruƙuyar shi kansa ya yake, sannan gurin da za a yi, yanayin gurin da za a yi ruƙuyar ya yake. To wannan duk yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen warwarewa. Na ɗaya suka ce duk mutumin da zai yi ruƙuya ko wani an yi masa sihiri, ana so za a warware sihirin, to ya kamata ya tsaya ya shirye kansa shi kansa da imani ingantacce tsakaninsa da Allah, ya sami imani ingantacce ƙwarai da gaske, wato a ta yanda idan ya zo ya fara yin karatun, Allah subhanahu wataala zai taimake shi ya kawo masa ɗaukin mala'iku. To sai kaga Allah tabaraka wataala ya taimaka an samu nasara dandana. Sannan na biyu, a yi ƙoƙari a duk wani abin da yake tare da wannan marar lafiyan wanda zai hana taimakon Allah zuwa gurinsa kai tsaye da gaggawa, to a yi ƙoƙari a cire masa shi, a nisance shi. Kamar misali, ko an je wajen wasu sun ba shi wasu layu na babu gaira babu dalili, duk ya daddaura a jikinsa, ko wasu guraye waɗanda ba su da wani amfani duk ya daddaura, ko wasu abubuwa, to duk a cire su tukunna kafin a zo a fara karanta masa ayoyin Alƙur'ani. Malam, ku saurara mana mana. Dala ku tashi ku fita idan ba za ku.
Saboda haka suka ce duk a cire waɗannan abubuwa daga jikinsa shi kanshi. To kaga yanzu an fara zuwa mataki mataki, shi akan shi hakaran kansa shi ma mara lafiya. Abu na uku shine ya kasance gurin da za a yi ita kanta ruƙuya ɗin, gurin da za a yi masa addu'a shi mara lafiyan wanda aka yi wa sihiri, ya kasance babu wani abu da ya shafi harkar hotuna ko kuma harkar wani kiɗa ko wani abu na waƙe-waƙe a gurin. Misali inda za a yi zama da cewa irin hotuna manya-manya an kakkafe ɗin nan, to duk a cire su tukunna. Sannan kar ya zama da cewa wani sauti na kaɗe-kaɗe ko na waƙe-waƙe yana zuwa gurin. Duk wannan abin zai hana wato wannan ruƙuyar tasiri, sai a kau da shi. Sannan ya kasance cewa gurin da za a yi ita kanta ruƙuyar har yanzu babu wani abu wanda ya saba da shari'a a gurin, babu wani abu da ya saba da shari'a a gurin. Suka ce kamar mutum, kamar wanda zai zo, wani yana zaune a gurin amma kuma shi kanshi a tare da shi akwai abin da ya saba da shari'a. Kamar namiji, suka ba da misali, malami ya ba da misali a nan gurin, ya ce kamar namiji ne amma kuma akwai zobe na zinari a hannunsa. Ai kaga haramun ne namiji ya sa zoben zinari. Aka ce to ya cire ko ya fita shi ma ya bar gurin. Kowa ya kalli kansa, duk wanda yake gurin, saboda taimakon Allah yake nema. Harkar aljanu ta fi ƙarfin tunaninka, amma taimakon Allah yake nema. To in dai mutum ya samu Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, a wato aka kauda abubuwa da yawa wanda Allah ta'ala zai kawo agajinsa dandanan, to sai ka ga abun mamaki yanzu yanzu nan sai ga abun yayi tasiri, Allah ya kaddara an samu abin da ake da buƙata. Sannan ko kuma suka ce a gurin da za a yi addu'ar, idan da akwai wata mace da ta yi shigar banza, ta mace wata ta zo ta zauna a gurin ba cikakken hijabi, ba cikakken mayafi, da wani yanayi abin nan, ko ta buɗe kanta, ko ta yi dai tabarruj wanda Allah bai yarda ba, to ita ma ta fita ta bar gurin, ko ta je ta yi kwaba ta rufe kanta sarai. Ko kuma a gurin akwai wani yana shan sigari, to ya bar gurin, ya bar gurin ya fita, ko kuma ya je ya wurgar da ita ya dawo, ko yana shan wiwi, bare bare su giya, Allah ya kiyaye. To duk su zo gurin da za a yi addu'ar, dan in suka zo gurin da za a yi addu'ar taimakon Allah ba zai zo ba. To wannan duk yana da kyau gurin ya zama babu wannan. Sannan suka ce shi kanshi mara lafiyan da za a yi wa addu'a a koya masa aƙida tukunna, ya san cewa ba mai cutarwa sai Allah, ba mai amfanarwa sai Allah. Wannan rashin lafiyar tasa shi mai masa addu'ar ba shi zai bashi magani ba, Allah zai bashi. A gaya masa ya fahimci haka cewa wannan addu'ar da za a yi ba wani wanda shi ya isa, kawai Allah ne zai maka komai. Wannan dai Allah ne dai ya ce a yi, wato sunna ce ta koyar cewa mara lafiya ya nemi magani. To kuma Qur'ani ba abin da ya kai shi magani. Wa nazzala min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani waraka ne. To shine sai aka zo za a karanta maka, amma ka sani ba mu za mu baka lafiya ba, Allah ne mai warkarwa. Ba mai warkarwa sai Allah. Ya fahimta, aqida ta zauna a cikin zuciyarsa sosai yadda ya kamata. Sannan suka ce idan ka gama wannan sai ka zo don ka fahimci haƙiƙanin wato shi mara lafiyan, ka ɗan yi masa wasu tambayoyi, tunda sihir tafrik ake magana. Akwai hanyoyin da ake gane sihir tafrik, an yi wa mutum sihiri, ko miji ko mata ko uwa ko uba ko ɗa ko dai wani ne, tsakanin dai biyun da ake so a raba, galibi akan fahimta idan aka ɗan yi wa'annan 'yan tambayoyin. Akan tambaye shi, to kai wani lokaci hal tara zawjatuka ahyanan bi manzarin qabih, kakan ganin matarka a yanayi sai ka ganta gaba ɗaya sai ka je gani wato yanayi mummuna. Akwai lokacin da mace za ta yi iya kayinta ta gyara kanta ta yi komai, amma wallahi da ta zo gurin mijin sai ya ga cewa kawai shi wannan wato a wani irin yanayi yake ganin ta, wani abai bai mummuna, wani irin mummunan yanayi yake ganin ta. Ana samun wannan, akan samun wannan. Akwai baiwa Allah da ta zo cikin ɗalibai, ta gama cikin manyan ɗalibai ne dai wanda suke makaranta gaba da sakandare da waye. Ta zo take magana tana da matsala tsakanin da suna zaune zaman lafiya, to amma yanzu gaba ɗaya in dai ta zo inda yake sai ya ce mata wari take yi, ta hankalinsa tashi yake idan ta zo gurin da yake. Ta yi wanka, ta sa turare, ta yi waye, duk turaren da ta saka sai ta ƙara ɗaga mai hankali. To kaga akwai matsala. To da Allah subhanahu wataala iya yadda kuma dare ɗaya Allah ya warware, dare ɗaya Allah ya warware. Abun mamaki, ni na daɗe ban ga wato abun wato ma babu mamaki game da sha'anin Ubangiji, taimakon Ubangiji subhanahu wataala yanzu yanzu ne. Amma gaskiya kam na daɗe ban ga irin wannan yanayin ba kamar wannan. Dandanan a dare ɗaya fa, da daddare kan gari ya waye Allah ya warware shi. Allah ka taimake mu. Ka tambaye shi Akan samun saɓani tsakaninku akan abin da bai taka kara ya karya ba, ɗan abu ƙanƙani kawai sai kaga an kama an kace mai ana ta bala'i. Allah ya kiyaye mu. Wani lokacin idan kana gida sai ka riƙa jin ba daɗi, amma da ka fita sai ka ji fayau, hankalinka ya kwanta, kana cikin jin daɗi, amma da ka dawo gida sai bala'i, sai ka ji kunci a cikin zuciyarka, ka riƙa jin damuwa. Amma da ka fita ka tafi wajen sauka da abokai ko ka fito ƙofar gida, sai ka ji gaba ɗaya zuciyarka ta yi daɗi, ta yi kyau. Wani lokacin kuma matar ce, mijin yana shigowa gida duk hankalinta ya tashi, ta shiga bala'i, amma da ya fita wala sai ka ji tana jin daɗi. Ko ba komai ba ne, ba wai mummunar ɗabi'a bace ta mijin, kawai yanayin ne daga baya ya koma haka. To shi ma a kalli wannan al'amarin ƙwarai da gaske. To da dai abubuwa dai suna nan dai ga su nan, saboda duk ba kawo abin nan ɗin ba, yaya maganin? To in dai an samu irin wannan, akwai hanyoyi ga su nan, ayoyin Alƙur'ani mai girma da gaskiya suna da tasiri matuƙa gaya wajen warware sihiri. In dai aka ga ayoyin Alƙur'anin nan an karanta wa mara lafiya wanda aka yi wa sihiri bai samu lafiya ba, to akwai abin da ya hana, akwai abin da ya hana. Ga su nan kamar haka. In dai an tabbatar da akwai sihirin, to a nemi waɗannan ayoyi a yi amfani da su. Lokacin da mutum ya zo zai yi karatun ruƙuya ɗin, bayan duk ya tabbatar da wa kansa waɗancan abubuwan, idan wanda za a yi ma ruƙuyar a gurin yake, to ba laifi ba ne ba shi wanda zai ruƙuyan ya kama kansa kan marar lafiyan, sannan ya karanta masa waɗannan ayoyi karatu tartilan, daki-daki, kuma ya ɗaga murya ya karanta masa waɗannan ayoyin ya kama kansa. To amma kar ka manta fa an gaya maka fa duk sai an kula da waɗancan ƙa'idojin a baya. Idan mace ce za a yi ma ruƙuya ɗin, to mafi kyau mijinta ko wani muharraminta sai zo sai buɗe kunnenta, kai kuma sai ka tsaya daga nan sai ka karanta mata Alƙur'ani. Kar ka zo ka daƙuma kan matar mutane, ka zo ka abin nan, to kai ma ka zo da wani makaruhi kuma a gurin, kaga za ka ba wa shaidan ƙoba. Ban manta ba, wata rana an daɗe, wata shekara, an fi shekara 10, wane shekara 10, tun muna kwanan masallaci a Dakata, da daddare wajen ƙarfe 1 da wani abu ko wajen ƙarfe 2, sai wani ya zo yake magana, muna jin sa sai muka ƙi magana. Daga baya sai ya kama sunana, sai ne banza da shi, sai ya kama sunan ɗaya, mun fa gane wane ne, ka san ya almajiri wani lokacin. Can sai ɗayan ya ce mu je ji me yake abin nan, sai muka amsa, sai ce sai muka buɗe masa, sai ce dan Allah wallahi wata mace ce ga ta can an rasa yadda za yi, tun ƙarfe 4 ake fama da aljanin nan yan duniya, a ƙarfe 1 dare an rasa yadda za a yi, abin ya zama bala'i. Ni da na ce kar mu je. To shi wancan ɗayan ya ɗau mutum ne mai ƙoƙari, yana da taimako da sauƙin kai sosai, ya ce mu je. Eh, muka je. Wato muna zuwa, daga yanayin yadda muka shiga gurin na san cewa aljanu dama dole su wahalar da mutane a nan gurin, dole su wahalar da mutane a nan gurin. Ka san menene? Na ɗaya, tun da aka shiga gurin wani turare ne mai bala'in wari yake tashi a gurin. To ai kayan su ne yayi. Muka ce ya ɗauke wannan turaren. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi ma ɗakin falo ga hotuna, ga nan hotonta ita da mijin, an yi wani menene, an yi wani abubuwa da irin wannan diga su nan. Muka ce to duk a cire su. Bawan Allah mafita yake nema, duk abin da aka ce mai da rawar jiki sai ya tashi sai aka cire. Sannan aka zo, to ku yanzu bayan Allah duk masu ruƙuya ne, masu addu'a ne da suke zaune gurin, duk sun yi sun gaji kuma sun zazzauna gaba ɗaya kan tirisita, wani kuma yana nan gurin, kuma duk sun zuba mata ido, ba ko mayafi a jikinta, kuma wallahi matar iya mace irin na fitinan nan, ba ɗan kwali, ba ko riga a jikinta, kuma duk gaba ɗaya sun zazzauna. Na ce to ai kuma aljanin ne. Na ce to gaskiya a kai ga gaya musu to duk su fita. Eh, duk su fita, amma ba tafiya za su yi ba dai, su bar gurin. Suka bar gurin. Kai ne mijinta? Eh. To ka ɗauko hijabi na kirki ka buga mata. Ɗauko hijabi na kirki ya buga mata. To sai ta miƙe kafa haka. Idan ta miƙe kafa, ya tabbatar ya mata riƙon da ba za ta buɗe ba hijabin. Ce to sai ka buɗe kunnanta. Wallahi malam, mun ga mu'jizar Qur'ani a gurin nan. Ka san malam, ba a yi minti 10 a cikin gurin nan ba Allah ya ba ɓoye ana nan lafiya. Minti 10, wallahi malam, ba a yi minti 10 ba Allah ya ba ta lafiya. Mu'jizar Qur'ani ta bayyana ba kankani ba a gurin nan.
Muka gama muka kaɗo muka yi dawowa masallaci abin mu. Wanta ni daidai ban ƙara ji an ce baiwa Allah nan gashi gashi kaza kaza ba, Allah ya ba su lafiya. To yanayin gurin da kuma ku da za ku yi da waye da waye duk suna da tasiri wajen abin nan ɗin, wajen ba da wa'annan abubuwa. To a karanta masu waɗannan ayoyi ga su nan kamar haka. Bayan an yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim an karanta, za ka iya ƙara da min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, irin karatun wannan majabakin naku. Sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin cikakkiya, suratul fatiha cikakkiya. Bayan suratul fatiha cikakkiya sai a zo a karanta ayoyi biyar ɗin nan na farkon suratul baqara. Ai kun san sai ko? Alif lam mim zuwa hudan lil muttaqin ko? To za a karanta su guda biyar ɗin nan su ma karatu tartilan. Sannan za a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a karanta wannan aya dai da ta kama wannan bayanan, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. To za a karanta wannan sura a wannan aya. Wannan idan an zo karanta ta a wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, babu laifi a maimaita ta so da yawa. Babu laifi in kaga kana da wadatar lokaci ka maimaita ta so biyar, so shida, so bakwai, so 10, duk yadda zaka iya yi, tana da tasiri ƙwarai da gaske. Sannan idan ka gama da wannan sai ka sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka karanta wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanir rahim inna fi khalqis samawati, cikin dai suratul baqara din daga aya ta 166, wato aya ta 166 da ta 167 sai ka karanta su guda biyu kenan, 166 da 167. Daga nan ka sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Daga nan ka sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanta amanar rasul, ai kun santa ko, zuwa fansirna alal qaumil kafirina. Daga nan ka sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka karanta aya ta 18 da ta 19 cikin suratu Ali Imran, ita ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Bayan ka sake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka karanta inna rabbakumullahu cikin suratul Araf aya ta 44, aya kai ta 54 zuwa ta 56, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati, ita ma za a karanta. Daga nan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai dai ita ma har yanzu suratul Araf din aya ta 117 zuwa ta 122 zaka karanta su. Daga nan sai ka sake a'udhu billah, ka karanta dai suratu Yunus aya ta 81 da ta 82, su ma surori ayoyi guda biyu ne. Daga nan kuma in ka zo wajen daidai gabar da Allah yake cewa qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Da wajen gabar inna Allaha sayubtilu ita ma ba laifi kamar mai zata da yawa, saboda kana magana wannan sihirin da kuka zo da shi, inna Allaha sayubtilu, lalle Allah zai bata shi, inna Allaha sayubtilu, lalle Allah zai lalata shi, inna Allaha sayubtilu. To yana da kyau ita ma ba laifi a maimaita ta da yawa. Daga nan ka sake a'uzu, sai ka karanta inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Duk wannan abun ne sun yi shi ne makircin mai sihiri ne, shi ko mai sihiri baya samun rabota duk ta inda ya bayyana. To wannan ita ma yana da kyau ba laifi a maimaita ta so da yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a karanta afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, aya ta 115 zuwa ta 118 a cikin suratul mu'minuna. Daga nan sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a karanta wasafati saffa wazajirati zajara. Wannan tana da tasiri mai ƙarfi ƙwarai da gaske, tana tumurmusa aljanu. Wasafati saffa fazajirati zajara fatariyati zakira, ba dama. To ita ma ka karanta ta daga aya ta 1 zuwa ta 10. Daga nan a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idh sarafna ilayka nafar min al-jinni yastami'una al-Qur'an, aya ta 29 zuwa ta 32 cikin suratul Ahqaf. Daga nan kuma sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim, aya ta 33 zuwa ta 36 cikin suratul Rahman. Ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan. To ba laifi sai a karanta wannan. Daga an ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim har yanzu sai a karanta law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu, suratul Hashr kenan ko, aya ta 21 zuwa ta 24 za a karanta.
Sai kuma bayan a'udhu billah min shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai a karanta qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min al-jinni, suratul jinni ko, aya ta 1 zuwa ta 9 daidai a karanta su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai a karanta qul huwallahu ahad. Ai an san ta yi suratul ikhlas. Daga nan kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq inna ita ma idan an karanta ta babu laifi a maimaita wa min sharrin naffathati fil uqadi, wa min sharrin naffathati fil uqadi. Muna neman tsarin Allah daga sharrin masu tofi a cikin kulle kulle. Jiya mun yi bayani ai haka suke yi dama, za a yi kulli, za a yi kulli, za a tattofa. To duk wannan tofin da suke a kullum muna neman tsarin Allah daga shi, Allah ya warware kullun da suka yi. Daga nan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbin nas. To waɗannan ayoyin alƙur'ani ne masu tasiri ƙwarai da gaske na warware sihiri ga wanda aka yi wa. Idan sihirin da aka yi ya danganci ciki sha yayi, shi mai sihirin sha yayi, wanda aka yi wa sihirin sa sha yayi, in ya tabbata, ko kuma idan an yi ruƙiya din ana cikin karanta waɗannan ayoyin aljanin ya bayyana, an yi magana da shi har ya tabbatar da cewa ai sihirin da aka yi a ruwa aka bashi ya sha. To sai a tambayi marar lafiya, yana jin matsalar ciwo daga cikin cikinsa ko dai wani abin nan? Idan ya tabbata yana ji, to waɗannan ayoyin a karanta masa su ya dinga shan su. Insha Allah subhanahu wataala zai yi amai, kuma aman nan bi iznillah subhanahu wataala Allah zai warware abin da aka yi din. In dai ya tabbata na sha ne, to sai ya haka. Bayan karanta waɗannan an yi masa da sauti abin nan, wato da ɗaga murya, ba a hankali ake yi ba, kai masa karatu na musamman. To shine dai in aljanin, wato in dai sihirin da aljanin a jikinsa, to yana da wahala gama karatun nan aljanin bai bayyana ba, yana da wahalar gaske bai bayyana ba. To idan ya bayyana babu laifi aka tambaye shi waye kai, in ka ga dama maka tambaye shi wani addini kake, idan in ka ji kirista ne sai kai masa wazi, ka ce to ka musulunta mana. Ba zan musulunta ba, to fita, shikenan je ka, ka fita daga jikin marar lafiya, kaza kaza. In ya ga dama yana iya gaya muku cewa ga inda aka binne tsiyar, to ba laifi ba ne a je gurin, a je gurin a tona, an gani a warware shi kenan. An aka je a gani babu, to ƙarya yake yi. Inda ba a yarda da su sai ya ce ai wance ita ce ta je gurin malami ta sa aka yi mata kaza, aka yi mata kaza, aka yi mata kaza, to kar ku yarda da shi. Domin buƙatar su shine su jefa adawa tsakaninku, tsakanin yan uwa, a daina gaba, a daina gaisawa da juna, kuma su haifar da fitina. A nan gurin ba a gaskata su. A wannan dangane da abin da ya shafi at-tafriq kenan, sihiri da aka yi na tafriqi. Sai abu na gaba, idan sihirin da aka yi wa mutum na mahabba ne, na tiwala ne, sihirin tiwala, an san sihirin tiwala, haka kawai a sa mutum soyayya wani ba gaira ba dalili, kaga soyayya ta wuce ta hankali. Ai ga akwai soyayya ta ɗabi'a ko? A ɗabi'a ai mutum yana son matarsa ko? Mutum yana son ɗansa, mata tana son mijinta a ɗabi'a, amma sai a ga son ya wuce na hankali. Ban sani ko kun gane abin da yake nufi. A ga irin son da yake ba matan nan gaskiya ba na normal mutum ba ne, ba normal mutum ba ne ba. Ai kowa yana da mata kuma kowa yana son matarsa normal normal, ko ba haka ba ne? To shi nasu ba na normal ba ne. In ya tabbata akwai sirri tiwala ko kuma natan, to yanayin da za a yi irin waɗannan ayoyin da har yanzu da aka karanta, to su ne za a karanta wajen warware nasu a nashi shi wannan sihirin shi ma da aka yi masa. A wayannan ayoyin suna da tasiri ƙwarai da gaske. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa inna ruqa wa tama'ima wa tiwala shirkun, ko kuma inna minar ruqa, kamar yadda wasu malaman hadisi suka yi magana cewa inna minar ruqa, haka annabi ya ce, daga cikin ruqya da kuma layu da kuma atiwala, a irin wannan sihirin na sa wani ƙaunar wani ta wuce hankali, annabi ya ce akwai irin sa, akwai shirka daga irin waɗannan. Don haka sai a nemi tsarin Allah subhanahu wataala, karanta waɗannan ayoyin, Allah subhanahu wataala zai warware su. Suka ce akwai sababan da suke jawo sihirin tiwala, galibi ba sa wuce haka. A wani lokaci idan aka dinga samun, in ya zama na cewa akan yawan samun saɓani tsakanin ma'aurata biyu, to irin wannan yakan sawa a je a yi sihirin tiwala. Kuma Kamar wanda da za a ga dai suna dai zaune dai haka dai ɗan matsala kaɗan kaɗan, sai kuma a ga lokaci ɗaya yanayi ya canja gaba ɗaya, ya koma yi mata biyayya kamar menene. To akwai matsala, a bincika. Ba fa yana nufin fa duk wanda yake kyautata matarsa, akwai kyautata fa, akwai wannan daban, kar a fahimce ni a baibai jama'a, a gane ko? Da ga yadda rayuwarsa take, sai daga baya sai a ga ya koma gaba ɗaya yanzu kawai rayuwarsa a tafin hannunta yake. To akwai damuwa. Sannan suka ci wani lokacin kuma tsinannen kwaɗayin matar, idan mijin mai kuɗi ne, sai ta ce a yi masa sihirin tiwala, a yi masa sihirin mahabba, a je a nemi sunansa da sunan babarsa, sai a haɗa, sai a ƙulla, sai a yi masa sihiri. A yadda ake yi shi wajen magance wannan, za a karanta mara lafiya waɗancan ayoyin da muka karanta gabaki ɗaya, a gaba ɗayansu babu laifi. Sannan a ƙara haɗa masa da ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Idan sai da tuwana ne, a haɗa masa da wannan ayar, a haɗa masa da ita, tana can wace sura ce wannan ne? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Suratul Talaq ce ko? Na'am, ai Tagabun kai ko? Eh, Suratul Tagabun. To sai a je a neme ta a cikin Suratul Tagabun, to sai a karanta wa mara lafiya wanda ake wa sihirin tiwala. Idan sihirin tiwala ne, galibi dan an zo an yi masa, in an zo ana yi masa ruqya, bai cika irin faduwan nan ta aljanu ba, bai cika yi ba in dai sihirin tiwala ne. To kar ku damu, ku ci gaba da karanta masa ayoyi. Babu laifi a karanta masa qala Musa ma jitum bi sihir inna Allaha sayubdilu, mun karanta ta duka, suna daga cikin wannan, da Ayatul Kursi duk a sake karanta masa, Allah ya warware. Akwai yanayin sihirin da suke kiransa sihirin takhyil. To wannan duk dai ga su nan, su sihirul junun. Gaba dai ta ƙarshe a nan gurin da za mu faɗa shine akwai yanayin sihirin da za a yi wa mutum zamana cewa rashin lafiya ta ba gaira babu dalili, a je asibiti a kasa gane menene matsalar, an je can gurin an kasa gane menene matsalar, kuma kullum rashin lafiya afkuwa take yi, ta kasa, an kasa warware hakikanin rashin lafiya da take damunsa. To babu laifi a zo a karanta masa waɗannan ayoyin da aka karanta. Idan aka karanta masa, lokacin da ake karanta masa, yanayin jikinsa da zai nuna canji ko kuma faɗuwa ko aljanu su bayyana jikinsa, to shine zai tabbatar da cewa lallai sihiri aka yi masa ko kuma ba sihiri aka yi masa ba. To amma irin wannan yanayin rashin lafiya, domin akwai sihirul junun, Allah ya kiyaye, a sihirul marad, sihiri na rashin lafiya, to yana da matsala ƙwarai da gaske. Akwai kuma sihirul junun, shi ma duk suna yin sa, wanda za a jefa mutum kawai ka gan shi ya zama kamar wani bagagge bagagge haka, ya kasa samun yanayin cikakkiyar matsaya a cikin rayuwarsa. To shi ma duk abu waɗannan ayoyin a karanta. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine a menene abin da zai zama wa mutum kariya daga dukkan wani nau'i na sihiri ko ma dai wani iri ne? Babban abin da zai zama wa mutum kariya shine babu kamar abubuwa guda uku. Abu na ɗaya shine kai lokacin da kake rayuwa ya zama na cewa kana rayuwa baka nufin wani da sharri. Duk lokacin da kake rayuwa babu wani a cikin zuciyarka da kake kulle shi da sharri, kake fatan ka ga bala'i ya fada masa. To da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala, duk lokacin da wani shi kuma ya ƙoƙarin nufin ka da sharri, to Allah shine zai maka aikin. Allah tabaraka wata'ala zai maka aikin. Saboda me? Saboda kai zaune kake da zuciyarka ƙwaya ɗaya kan kowa. To lokacin da wani ya kai ka wato zuciyarka babu wani a cikinta saboda Ubangiji subhanahu wataala, to lokacin da shi kuma wani ya sa ka a gaba, to Allah tabaraka wataala shine zai maka aikin. Zaka ga kafallahu almu'minina alqital. Wannan kenan, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe azkar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka dinga yi, kuma ka sa ahalinka su dinga yi, kuma ka koya ma 'ya'yanka. Ka nemi littafin Hisnul Muslim, wannan namu na kurkusa. Akwai littafi da ɗaya daga cikin malamanmu na nan makarantar ya rubuta, ɗan ƙaramin littafi ne, Malam Abubakar yana ya rubuta shi, ya ƙunshi zikirai ne, su waɗannan duka azkar ne na sunna, kuma da shi ɗan ƙarami ne, yaro ƙarami zai iya karantawa ya kiyaye, mace za ta iya karantawa ta riƙe. Mutum ya riƙe zikiri na safe, na yamma. Idan ba ka da wadataccen lokaci, akwai lokacin da lokaci zai maka ƙunci, karanta zikirin safe da yamma sai kaga yayi maka wahala. To duk yadda za a yi, kada ka fita safe ka kama kara kai naka ba karanta Ayatul Kursi da qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi ba. Duk yadda za a yi, duk juyin da za a yi. Sannan duk inda ka je kana jin tsoron gurin, ka karanta masa a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq.
Sannan da yamma, duk yadda za a yi mutum kare bari bai yi zikirin yamma ba. In ku za ka kwanta bacci, domin galibi shi za ka ji ya ce min sharri ghasiqin ko wala me ita ce ne, a ba na fasa ta nake ba, kula a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab. Kaga wannan daren lokacin da yake shigowa, to duk masu shirya fitina a nan suke lalubarta. To duk yadda za a yi karkai da cikin dare baka kwanciya da alwala. Kwanciya da alwala yana ba mutum kariya mutuƙa gaya ƙwarai da gaske. Sannan idan Allah ya baka sa'a ka karanta zikirorin kwanciya baccin suna da yawa, sai ka ɗauki waɗanda za ka iya riƙewa, waɗanda ba za su yi maka wahala ba, waɗanda insha Allah duk gajiyar da za ka yi za ka iya ka karanta su ka kwanta, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka zauna lafiya. Sannan abu na uku shine kada mutum ya dinga kallon cewa wani zai masa sihiri. Duk lokacin da kake ji a zuciyarka ko kike ji a zuciyarki, ni fa akwai masu nufi na da sharri, ni fa akwai wanda za su iya min tsafi, ni fa akwai wanda za su iya min sihiri, to ka wahalar da kanka, sannan suna yi maka zai kama ka. Amma ka ɗauka cewa ba wani wanda zai maka sihiri, ba wani wanda zai maka tsafi, ba wani wanda yake kallon ka wai wanda zai, to bi izinin Allah subhanahu wa ta'ala Allah zai ba mutum kariya, zai zauna lafiya. Allah ta'ala ya kiyaye mu, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya tsare mu daga mugayen mutane. A kafin mu wannan, akwai wani da ya rubuto tambaya tun a ɗazu. Shi abin da yake magana, ina jin akan karatun jiya ne, yana magana akan abin da ya shafi a maita. Da Allah wai wasu suna cewa akwai maita ko babu maita ko dai na dai karanta takardar, amma dai akan sha'anin maita ne da sauransu. Babu maita a cikin addinin musulunci. Shari'ar musulunci bata san wani abu maita ba. Abinda shari'a ta sani shine al'ain. Al'ainu kamban baka, wanda jiya mun yi magana a kansa, ko ina jin ko jiya ne, shine kamban baka, shine shari'a ta sani. Amma maita da zaka ji ana wane maye ne, har ma a ce ai ga sarkin mayu, har suna yin amanta, wasu ma a ce sun siyar, shi ma wani an siyar masa, shi ma ya haɗiya ya zama maye. Tsafi ne, tsafi ne wannan. Duk wanda ka gani to masu tsafi ne, masihirta ne, ka nemi tsari daga tsarin Allah subhanahu wataala daga gare su. Ko a ce suna ganin kuro mutane, wai har magani suke bayarwa, duk wannan tsafi ne. Amma kambun baka akwai shi. Shi kambun baka wato wata kuwa ce da Allah tabaraka wata'ala yake ba wasu saboda yanayin watakila ko hassadar su, ko kuma haka kawai halitta ne daga Ubangiji subhanahu wataala, ta yadda idan suka kalli abu ba su ce Allah iya albarka ba, suka yi magana akan abun, to da wuya abun bai samu matsala ba gaskiya. To wannan ita ba tsafi ba ne ba, kuma neman addu'a daga Allah tabaraka wataala shi yake warwarewa. Sannan hanyar da ake bi shi kuma a warware hanyar al'ain kambun baka shine wanda aka yi wa kambun bakan, idan an tabbatar kambun bakan ne, shi wanda ya kambun bakan sai ya zo ya yi wanka. Wankan da zai shine ya wanke duk wasu gaɓoɓi a jikinsa, ya wanke gaɓarsa nan, ya wanke nan, gwiwoyinsa duka ya wanke, duk wata gaba, wani ɓangare na gaba a jikinsa ya wanke, ya yi alwala, a tare ruwan. To wanda aka yi wa al'ain ɗin sai a zuba masa, aka zuba masa, shikenan zai tashi da izinin Allah, kuma ya sha, shikenan zai tashi da izinin Allah. Amma kan bambaka yana da tasiri ƙwarai da gaske, amma babu mai ta a cikin addinin musulunci, Allahu a'lam. To wannan dai yan uwa shine dai dan abin da zan iya cewa. Wannan littafin yana da fa'ida ƙwarai da gaske na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, Sarimul Battar. Ya yi shi ne kawai akan harkar sihiri. Akwai littafai da yawa duk da aka yi su, wasu ƙananan ƙananan ne duk muna da su, wasu kuma manya ne, amma sai na ga kawai wannan tunda da ya fi kurkusa kuma mashhur ne, an san shi, bari in ɗauko shi mu ɗan duba abubuwan da ya kawo a ciki insha Allah akan abin da ya shafi wannan sabgar. Muna fatan Allah ya tsare mu da kariyarsa, Allah Ubangiji ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan tambaya ce aka mutu, ni ban iya ba da amsa ba a kanta.
Eh, ita yarinyar ba za ta kafa ba. Eh, amma yadda da suka yi tana ana kafuwa din shi sa ta kafin, amma gaskiya akwai matsala, kar a je gurin malamai a ce su kafewa ne, sihiri ne. Allah ya kiyaye mu. Eh,
Littafin ya ce mata
kawai a yi istighfari, a yi istighfari, a tuba ga Allah.
ita ma da ta ba da shawarar wai tana da wani laifi da aka yi.
Eh, bata kyauta ba gaskiya, a tuba ga Allah. Na'am malam.
Assalamu alaikum malam. Dangane da maita da kuma sihirin nan, abu biyu yana faruwa.
Eh. Eh.
Na ɗaya ya faru a gabana ina zaune ya faru.
Na'am.
Irin mai Sarkin mayun nan ya zo, muna tare da mutumin a zaune.
Eh.
Likitan ne ya kira shi, ya nuna min cewa shi likita ne, suna amfani da waɗannan hanyoyin wurin sauƙaƙa wa kansu aiki.
Eh.
Wallahi muna zaune mutumin ya zo ya yi aman wannan abu.
Abin da haka ne.
Gabana abun ya faru. Da ya amo shi ta gan shi kamar kankara tana wulwuli da wani ruwa haka a hannun shi.
Eh. Eh.
So da ƙarshe dai sai yake tambaye shi wannan ya kuke da shi muke, sai yake ce mai ba ni da matsala da shi. Still dai ya ja shi gefe suka abun nan dai da waye waye ke cewa abun yana taimaka musu don gurin gudanar da aikinsu na likitanci.
Mm.
Za a zo da wata cuta wadda ta abun nan kafin a ce an yi bincike an waye.
Ne Allah ya kiyaye. Na malam Raisa Giru.
Malam, dangane da hanyar da za a bi a warware sihirin nan waɗanda ka kawo littafi, abubuwan da za a karanta daki-daki ɗin nan da ka kawo.
Eh. Eh.
To akwai wani malami, ina jin Idris Abubakar, wanda yana da complete kira'a nashi na Qur'ani.
Na.
So ya kawo wannan abun kamar ya yi rikodin ɗin shi ga baki ɗaya.
Mm. Na.
To tambayar da nake da ita shi ne, idan mutum yana da ana tunanin wani abu na iya faruwa da shi ko da bai bayyana ba, akan iya kunna masa wannan kamar iyali ko kai a karan kanka saboda kana neman wani kariya?
Mm. Na.
Amma sai dai in abu ya bayyana ne kuma bai halatta a karanta a kunna mutum abu na rikodin irin haka, sai dai a kira wani daga cikin malamai ko kuma kai a karan kanka ka karanta wa kanka. So ya halatta a karanta irin wannan mutum wanda yake fama da irin wannan abun na audio?
Mm. Na gane abin da kake nufi.
Sannan kuma akwai wata hanya da ake bi kuma kamar abin da ya shafi wanka.
Na.
Akwai za a ga akwai addu'o'i da ake a tofa a ruwa ko a yi amfani da wasu abubuwa su magarya su wane ne a ce mutum ya wanka da shi.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So shi ma yana halatta a yi amfani da wannan ko sai dai?
Barakallahu fik. Bari in fara da ta ƙarshen nan.
Na'am.
Na ji daɗi da ka kawo ta. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo wannan maganar wanda Ibn Kasir ma ya hakaito ta daga wani daga cikin magabata, yana jin ko Sa'id ibn Musayyib ko waninsu. Ya ce mutumin da aka yi wa sihiri, musamman sihiri na tafrik, na raba masoyi da masoyi, ya ce to yana da matuƙar tasiri a samu ganyen magarya guda 7 ɗanye ba busasshe ba, a niƙa shi a tsakanin dutsuna ba da taɓarya ba, ka samu dutse a ɗora akan wani dutsen a niƙa. In aka niƙe shi sai a karanta ayatul kursi. Iya ayatul kursi ma wannan a karanta ta, aka abin nan kada a cikin ruwan sai ya ɗiba kamar so 2 a so 3 ya sha, ya sha so 3 sannan ya yi wanka ya wanke jikinsa. Ya ce wannan yana tasiri sosai da izinin Allah. Ya halatta ƙwarai da gaske ana amfani da shi. Sannan sai tambayar ka ta biyu dangane da za a iya sa wanda yake musajjal, wanda aka yi karatun wannan ruƙuya ɗin a rediyo a sa a dinga saurara, ya halatta. Shi ma wannan malamin duk ya kawo, ya ce lokacin da aka samu wannan kuma na da buƙatar nan gaba a ƙare, ya ce ba laifi ba ne ba ka sajjala ko ayatul kursi ko wasu ayoyi na alƙur'ani dai da ya bayani a sajjala su a cikin rediyo, shi wanda yake mara lafiya ɗin a dinga sawa yana saurara, musamman a cikin samma'a, musamman rashin lafiyar da idan aka zo ana yin addu'ar shi mara lafiyan bai cika faɗuwa ba, kamar sihirul mahabba ba a cika faɗuwa ba. To idan aka ga mai masa addu'ar to ba laifi ba ne ba kuma a sajjala wasu ayoyin alkur'ani ko nan ko wasu daga ciki ko duka a bashi ya dinga ji a cikin samma'a, a cikin wannan da ake kiransa ne earpiece ko wannan ko dai rediyo ko wani abu, babu laifi, ya halatta. Eh, na'am.
To ana jin tsoron faruwar abin ne malam, kamar an ga wasu alamu amma bai bayyana ba.
To idan alamu aka gani bai bayyana ba, idan zai yi ba laifi ba ne ba a zo a karanta masa ayoyin ruƙuyar. An aka karanta masa ayoyin ruƙuyar in dai da akwai to zai fita. Idan kuma babu ko kuma a alamomin da ake gani ba matsala suke bashi ba, to shikenan kawai sai a dinga a karanta masa waɗannan, ko kuma a karanta masa waɗannan ayoyin ya dinga sha, ya halatta. Ya sha lokaci lokaci a dinga karanta masa yana sha, duk ya halatta, ko a rubuta masa ma. Na. Na malam.
Malam, ni so nake a ɗan jan hankali akan kwanakin da za mu shiga na kusan 10 ƙarshe.
Eh. Goman ƙarshe na.
Wajen misali wajen tahajjudi, sallolin da ake da daddare.
Na.
Akwai waɗanda
Eh.
Wani abokinmu ya tashi tahajjud, an zo dama ranar ya fara ganin shi, ya je aka yi tahajjudi, ya samu sauƙin, amma washe gari da ya fito kasuwa ya ƙi yin azahar da la'asar.
A.
Ya ce shi ya kwana yana sallah ba zai iya gaskiya sallah.
Allahu akbar.
Ya zo ya zauna shi fa ba zai ba, tunda ya kwana yana sallah gaskiya shi.
A. To wannan bai daɗe da musulunta ba ne?
Ya daɗe, amma dai baya sauraron irin malaman gargajiya.
Ikon Allah.
Ya daɗe ma lokacin da ya fara zuwa gaskiya.
Shi abin da ɗan uwa malamin labaran kun je yake magana, shi wani bawan Allah shi baya wai bambancewa in aka shiga goman ƙarshe, ai kaga ana zuwa cikin dare ai ta tahajjud. Shi sa za mu rufe karatun mu wayo ai, saboda mutane a samu dama gobe idan Allah ya kai mutum ya je dan yi baccin sa da wuri ya fito ya shiga ibada ai ta yi. To shi wai an yi sallolin nan, to da gari ya waye shi fa ba asuba ba azhar ba la'asar, wai ya kwana yana sallah ai. To kaga wanda za a ɗiba asuba ba sa wancan. To ni gaskiya wannan gani nake anya ko a nan yake rayuwa a cikin mutane a nan tsakaninmu nan, ko a wani ƙauye can yake rayuwa a wata duniya.
A cikin gari yake sosai ma.
Qudratullahi subhanahu wataala. To ai kaga wannan ai ya bar sallar farilla da abin da za ku gaya masa, to idan yana ganin shi in ya kwana yana sallah ba zai iya yin ta to kar ya kwana yana yi din, ya batta. Ya batta gari waye ya ce azhar ya la'asar. Amma dai yanzu dai mutane da suke sauraron mu dai a nan ta gidaje da mutanen da suke nan gurin, ai ban ce akwai wanda zai san, ban ce akwai wanda ba zai gane wai bambanci tsakanin sallar dare da kuma ta farilla da zaka yi ba. Na ɗauka magana da zaka wadda na san ana yi, wani zai zo a yi ta sallar dare da shi amma kuma ba zai fito asuba ba. Yau sai asuba ɗinsa sai bari sai 7 ko dai wani abu. To wannan shi ma bai halatta ba. In ka san zaka rasa asuba saboda ka fito qiyamul laili, to gara ka hakura da qiyamul lailin ka tsaya kai baccin ka saboda ka tashi cikin dare da asuba kai sallar asuba ɗinka. Wannan shine abin da ya fi kyau. Dan Allah ta'ala ya ce ba aikin da zaka yi wanda ya fi so a gurinsa kamar na farilla wanda ya farlanta maka, ba nafila ba. Wannan cewa yake yi, menene hukuncin wanda suka yi amfani da turaren mayu wajen warware sihiri? Bai halatta ba. Ba amfani da wani turare wajen warware sihiri, ba wani turare da yake warware sihiri. Abin da yake warware sihiri su ne ayoyin Alkur'ani mai girma da addu'o'i daga bakin manzo Allah. Su ma akwai addu'o'i da suka fito daga bakin manzo Allah suna nan da yawa, duk malam ya kawo su a nan gurin. Dan haka ba wani turare da yake warware sihiri, bare wani turaren mayu wai ya warware sihiri. Ba turaren da yake warware sihiri a addini. Na'am.
Dangane da mutane masu yin ɗayan biyu irin wannan harka ta sihiri, da dai wani surkulle da ya shafi irin wannan harka ta sihiri, wanda ya tabbata ya shaida ka shaida kawai mu'amalarsa ne, an yi an yi an yi abin ya wani irin mu'amala za ka ringa yi da irin wannan mutane da kuma irin wannan mutane? Dan ya tabbata cewa ƙarar wannan ko abin da ya shafi harka da aljanu ko sihiri ko wani makirce makirce.
To na farko, in ya tabbata da yana harka da aljanu, in ya tabbata yana harka da aljanu, abu na farko ba za ka bi shi sallah ba. Kar ka daina sallah ka bi shi sallah, dan ka bi shi sallah ka bi arni, baka da sallah. Sannan abu na biyu shine idan yan uwantaka ta kama ka da shi dole, ko makoci ne ko dai wani abin da sai ku yi mu'amala da shi, ku gaisa, in za ka wuce ka yi masa magana, in zai wuce ya maka magana ya komai. Amma kada wani dalili ya sa ya fito da nama ya kawo maka ka ɗauka ka ci, ko ya yanka dabba ya kawo maka ka ci, dan matsafi ne, baka san ba ta yi naman na aljanu ne aka yanka musu. Allah ya kiyaye. Alaikum salam.
Game da masu ruƙuya waɗanda suka bujuro da aljanun musulunci su ce su musulunta, yanzu idan suka karɓi musulunci suna da ladan musulunta da
Ƙwarai da gaske. Wanda yake ruƙuya aljani arne ne, sai ya bayyana, sai ka ce da shi to ka musulunta mana, sai ce to zai musulunta, kuma ya la ilaha illallah da gaske ya musulunta, kana da ladan ka musuluntar da shi.
Za ka lakanta mai la ilaha illallah?
Yi mana, la ilaha illallah za ka lakanta masa, ai mukallaf ne ko? Suna daga cikin sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Mutum da aljan, bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da mutum da aljan dukkanin su Allah ya dora musu aiki.
Da maganar da mutane idan yin ce irin wannan sai a ce su tafi wai Saudiya fara makaranta ko wani.
A ka fara bashi musulunci.
Bayan sun karɓi musulunci ba ya karɓi musulunci.
To shi kenan, in ya karɓi musuluncin kace ya tafi Saudiya ba kai laifi ba. A kamar wani ne yanzu ya zo shi ma ya karɓi musulunci a hannun ka, kace to babu laifi za ka iya tafiya Madina, Makka, ka je ka yi karatu, ai ba laifi ba ne ba. Amma kuma da ya tafi Saudiya ya zauna ya dinga zuwa guraren karatu ta kwangwamana, shi aljanin yana jin karatu duk ba suna zuwa ba. Lawa da.
Malam, kamar wanda ake Shi kuma bai samu isha ba, sai ya zo liman yana tarawih, shi kuma sai ya bi shi sallah. Kaga shi farilla yake, shi kuma liman nafila yake yi, ya hukuncin sa?
Babu laifi. Babu laifi mutumin da bai samu sallar isha'i ba ya zo ya tara ana tarawihi, to sai ya bi. Shi ya bi da niyyar sallar isha'i, shi kuma limami yana sallar tarawihi nafila. Idan aka idar da raka'a biyu sai ya tashi sai ya ciko raka'a biyun sai ya sallama. Akwai hadisin Mu'az ibn Jabal ya tabbatar da haka, ya halatta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am alaikum.
Akan Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗan jan hankali da nake so kai.
Na'am.
Wato harkar sihirin nan gaskiya yanzu tana faruwa sosai.
Subhanallah.
Wato har suna so su mai da abin ma kamar addini. Dan yanzu a cikin social media idan kana bibiya, za ka dinga ganin irin wani, akwai wani group da aka sani na WhatsApp wanda kowa za a ce wannan tafin hannun naka sai a ce ka ɗauke shi kai haka.
Sai ka tura.
Eh, idan ka tura shi, shi kuma malamin zai gani sai ya gaya ma a kaza da sauransu da waye. Ni ban fahimci abin ba, ina zuwa sai na gani. Da na gani sai na gana ta turowa, sai na ce to wannan abu akwai problem, akwai matsala. Sai na tsaya sai na fuskanci abin ƙwarai da gaske sosai, to sai na zare kaina.
Gaskiya ne.
Da na zare kaina sai na fita, sannan sai na ɗan jawo hankalin waɗanda na gansu a group ɗin. Na farko kenan. Sannan na biyu malam, akwai wani abu da yake faruwa. Mutane ban san, ana ina so in jawo hankalin mutane, ban san me yake damun mu ba. Duk lokacin da Allah ya ba ya ma'ana ya fara ɗaukaka ka, to wasu sai su zo kuma sai su ce kai, ya kamata da ka fara abin nan ka nemi maganin kariya na ɓangare kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutane yanzu sun samu ido, ko kuma kasuwar nan taka da kake ya kamata a ɗan kaza ka kai a wajen. To akwai sheɗanun mutane wani in baka hankali da su ba, tun farko ba Allah ne fara ɗaga ka, ba malamin ba ne ɗaga ka, sai dai ka samu ɗaukaka kuma za ka tafi wani guri daban wani ka je ka jawo kanka wani abu. Malam, ina ganin wannan a jawo hankali saboda abubuwan yana matuƙar abin nan wallahi.
Gaskiya ne. Allah ya kiyaye. Gaskiya ne Alhaji, abin da kake magana. A tabbas duk wanda yake sabga a social media yanzu zai ta ganin abubuwa, za ga ana ta tallan sihiri, ana ta tallan sa. Akwai wanda zaka gama sun rubuto wasu rubuce-rubuce haka ya turo, wani kuma ya nuna kansa muna da nau'in magani iri kaza, muna kaza. Duk wannan gaskiya haramun ne. Sannan duk wanda za a je an ce wai ɗauki hoton hannunka ka tura, shi kuma idan ya gani zai gaya maka wata magana game da kai, duk wannan sihiri ne. Kuma duk bokaye ne, a nisance su, mu'amala da su kuma zai iya raba mutum da imaninsa. Allah ya kiyaye mu. Kaga wanda kuma zaka zo mutum yana harkar kasuwarsa ko wani ma'aikaci, Allah subhanahu wataala ya ɗaga shi, wani ya lallabo ya ce to ka je gurin malami ka nemi kariya, ka nemi wane ne. Shi wanda ya zo ɗin ta yiwu yana da wato wakilin malamin ne, ta yi wakilinsa ne, shi yake gayyato masa kwastomomi. Dan mata suna da su, suna yi da yawa. Akwai wadda na santa tana bi gidajen mata, ban san ba yanzu tunda yanzu ba sauka yake da area ba, amma a da can na sani ita take bi gidajen mata irin wannan, ya kamata ki je gurin malami iri kaza, ita take raka su. To ashe sai daga baya ta bayyana ashe ita aiki take musu. Idan aka gama ita kuma za a duk da aka karɓa, ita kuma za a dan yaga mata nata. To kaga harkar neman kuɗin su ne wannan. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya baka, shi malamin ya sani. Lokacin da Allah ya ɗaga ka, shi malamin ya sani, Allah ya yi shawara da shi. To kuma sai Allah ya kasa kare ka, har sai ka ji wajen wani wannan malamin. Duk haramun ne waɗannan abubuwan, kuma suna raba mutane da imani. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Na wani Allah ga wata baba.
Wani malami shi labari ba shi malamin da ya aiki mai bani ni da shi.
Na. Eh.
Ya ce akwai wata mai tsoro
Eh.
ita tana alaƙa, amma kuma ina gano ya aure ya zama da mata sai da ya mata da ta da ya ce kuma da ce ta abin da yake so a kai mata wannan
A kashewa?
amaryar ta.
A kashe amariyar.
Eh, ya ce da ya kuma ya ce a can nan sai ce ya za ta da ko da su kan su turare ta je ta su.
Subhanallah. Yawa, yasa ta je ta siyo turare
Eh, a ƙofa a kasuwa.
a kasuwar Kurmi.
Eh, ya je ta so turare ce ai ba da ya sha wahala ne masu yasa ba ya yi ta ba shi. Shi ya so turare sosai da suke shi ne ya kawo ta kira wa ta da ya abin da ya yi sai ce da ya kira yaro ce ka kai ta inda je tururuwa ta zauna ka je ta zuwa wannan.
Gidan tururuwa.
Eh, a gidan
Da ya sai bai gida da wannan toron suka dawo suna har ba ya suka je ci gaba da ɗan addu'o'i, ya ji da ya ga cikin ruwa tana ya kan
Akan mudubin.
Sai ce kin ga wannan ce kin ga da ko ce ya ce kashe ni.
Ita ce matar.
Eh, ya ce wallahi in kin kai wannan ta ya ce a ba zan ki ce a'a.
Eh.
Ya ce a yi to karya ta. Wallahi shi da ana karya ta ta ji ma shi kuɗi ne ta ce shi ma da shi ya wallahi
Shi malamin yake gaya ma. To ya kaga baba sai ka daina mu'amala da shi. Kafiri ne. Arne ne kuma macuci ne, azzalumi ne.
ko da ma dai da aka ta zuwa da cikin gari
Kuma yanzu haka ana zuwa gurinsa.
ana zuwa ana zuwa mutum shi cewa
Mutane suna buƙatar a karantar da su, kuma mutane suna buƙatar su ji tsoron Allah wallahi. Allah ya kiyaye.
Malam, akwai nasu da yawa, akwai wanda malam aka je wurin shi ruwa zai ɗauko ma a roƙo haka. Za a ga mutum mutum to duk illar da za a yi wa mutum aka taɓa shi can an masa.
Eh. In aka yi wa wannan an yi. Eh, ƙwarai kuwa suna yi. Allah ya kiyaye. Wa namu.
Karamakallahu, akwai wannan masu appendix haka. So muna son mu ji sihiri ne shi ma ko kuma ba?
Akwai me?
Akwai appendix.
Na'am.
So za a ga wani malami ko in ce akwai wani mai magani da in an je zai ɗan yi abubuwan sa, zai zuƙo appendix ɗin ta baki.
Ta baki.
Ta bakin mutum za a zuƙo shi kuma really appendix ɗin.
Eh, ma'ana ina zuwa da wata na'ura zai amfani?
Ba na'ura ba ne.
To da me? Sihiri ne, sihiri ne. Eh, sihiri ne. Sihiri ne. To, insha Allah subhanahu wata'ala dai kamar yadda aka sani, daga yau mun rufe wannan karatun tafsiri, sai Allah ya kaddara muna raye kuma insha Allah shekara mai zuwa za mu dawo za mu dora a inda muka kwana. Kaga dai kamar yau aka fara daki-daki, kuma gashi alhamdulillah Allah ya kawo yau muna mun rufe a ranar ta 18, saboda yanayin tun da daddare ake karatun, ana buƙata a ɗan kwanta da daddare saboda yanayin cikin dare da za a tashi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi aikin da aka yi, abin da muka karanta na daidai Allah Ubangiji ya haɗa mu cikin ladan, wanda muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana kuma ya ganar da mu kuskuren da muka yi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم احفظنا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم بارك لنا في شهرنا هذا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم وفقنا بالعبادة في ليلة القدر. اللهم وفقنا بإدراك ليلة القدر يا رب العالمين، ووفقنا بالعبادة فيه وتقبلها منا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم والدينا كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحم والدينا كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحم والدينا كما ربيانا صغيرا. اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم رب أولادنا تربية الإسلامية. اللهم خذ بأيديهم ونواسيهم إلى بر الأمان. اللهم لا ترهم حيث نهيتهم، اللهم لا تفكرهم حيث أمرتهم. اللهم أعزهم بالطاعة ولا تذلهم بالمعصية، واهدهم سبل السلام يا هادي يا سلام. اللهم اهدهم سبل السلام يا هادي يا سلام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لمشايخنا، اللهم اغفر لآبائنا.
اللهم اغفر لمشايخنا، اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لمشايخنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من كاد لنا وللإسلام فكد له، اللهم من كاد لنا وللإسلام فرد كيده في نحره. اللهم من أرادنا بسوء أو بكيد يا رب العالمين فرد كيده إلى نحره برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah Ubangiji ka kama na ɗauki a cikin yanayi da halin da al'ummar mu suke ciki ya rabbal alamin. Allah ka kama na ɗauki da yanayin da al'ummar mu suke ciki. Allah ka kama na agaji da ɗauki da gudunmuwa daga gare ka ya rabbal alamin. Allah ka sauƙaƙa mana yanayin rayuwa da muke ciki. Allah ka sauƙaƙa mana yanayin rayuwa da muke ciki. Allah duk wanda abubuwa suka dame shi da matsaloli Allah ka warware masa. Duk waɗanda suke buƙatar addu'o'i suke ta aiko saƙonni, wasu su turo saƙo ta waya, Allah ka biya kowa buƙatarsa da alkhairi. Allah ka biya kowa buƙatarsa na alkhairi. Allah ka shiga al'amarin kowa, Allah ka shiga al'amarin kowa. Allah ka zama gatan mu duniya da lahira. Allah ka zama gatan mu duniya da lahira. Ya Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Ya Allah ka ba mu jinkiri mai amfani, Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Allah ka ba mu ikon cikawa da kalmar shahada ya rabbal alamin. Allah ka kaddara ranar barin duniya mu ta zama rana mafi farin ciki a gare mu ya arhamar rahimin. Allah ka sa ranar mutuwa mu ta zama rana ce mafi farin ciki a gare mu ya rabbal alamin. Allah ka tarbiyyanci ‘ya'yanmu tarbiyya ta islamiyya, Allah ka tarbiyyance su tarbiyya ta haƙiƙa. Ya Allah ka tsare su daga fitintunin zamani, Allah ka tsare su daga fitintunin zamani. Ya Allah ka sanya su masu san abin da suke, masu san abin da kake so ya rabbal alamin. Allah ka sa su zama masu kin abin da kake ki ya rabbal alamin. Allah kar ka gansa inda baka so ka gansu, Allah ka gansa a inda ya kamata kake son ka gansu ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu ɗauki a cikin rayuwar nan, Allah ka ba mu ɗauki a cikin rayuwar nan ya rabbal alamin. Allah ka kare mu ta gaban mu, Allah ka kare mu ta bayan mu, Allah ka kare mu ta saman mu, Allah ka kare mu ta ƙasan mu. Allah duk wanda ya nuface mu da sharri ya rabbal alamin, Allah ka kare mu. Allah duk wanda ya nuface mu da sharri Allah ka bai masa da sharrin sa. Allah duk wanda ya nuface mu da sharri ya rabbal alamin ka kare mu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.